To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na zamantakewa. Shirin zamantakewa shiri ne da yake kawo muku matsalolin da ya shafi al'umma da wasu ɓangarorin baki ɗaya. Taku har kullum Jamila S. Aliyu. A tare da ni akwai babban baƙonmu, shahararren ɗan gwagwarmayan nan, Comrade Muhammad Idris daga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mai suna Rigan 'Yanci International Foundation. Barka da zuwa.
Barka da Jamila.
To Comrade, maudu'inmu na yau za mu yi duba ne akan matsaloli da suke sa wasu matan suke kashe mazajensu. To Comrade, kuna samun matsaloli da ƙorafe-ƙorafe ta ɓangarori da dama, musamman ta ɓangaren zamantakewan mata da miji. To a yau za mu yi duba ne akan matsalolin da ke sa wasu matan suke kashe mazajensu. Da yawan mata suna kashe mazajensu ba tare da wata ƙwaƙƙwaran dalili ba. Amma na san mu 'yan bayan fage ne, ku ne a ciki, ku kuka fi mu sanin me ke faruwa, ko ku ake kawo kyasa-kyasai, ko kuka san wasu matsalolin daga ciki, don ba za mu ce duka ba. To Comrade, ya kuke kallon wannan matsalolin da kuma abubuwan da ke haddasa faruwan waɗannan abubuwan da suke faruwa marasa daɗi?
To Jamila, a cikin bayaninki kin faɗi cewa akwai dalilai da su mata masu irin wannan tunanin da suke kai ga aiwatar da irin wannan abu wanda bai dace ba. Amma abin da nake son ki gane ko kuma kowa ya gane shine cewa babu wani dalili wanda zai gamsar da kowa, ɓangaren shari'a ne, ɓangaren al'umma ne, babu wani dalili da zai gamsar da kowa cewa ai dalilin, ma'ana matakin da su mata ke ɗauka gamsasshe ne, babu shi. Tabbas wannan abu ne wanda za ki ga yana faruwa a yanzu, kuma matsala ce wadda a duk lokacin da ta faru za ta bayyana a cikin al'umma. Ba kamar irin sauran matsaloli ba, irin kamar a ce fyaɗe, za ki ga za a yi fyaɗe ma a rufe shi ba a sani ba, sai waɗanda ƙila suka ga cewa abin ya dame su ne suke iya fitowa su bayyana ma duniya cewa an yi ma 'ya'yansu fyaɗe. Amma ita za ki ga ita wannan matsala duk lokacin da ta faru dole ne sai an santa. Domin ba yadda za a yi a kashe mutum, musamman a zamantakewan aure tsakanin miji da mata, a ce guda ya kashe guda, musamman dai su mata da suke kashe maza. Da wuya ki ga cewa an kashe wani namiji kuma an yi shiru, ma'ana dangin wanda aka kashe su yi shiru su ce ai bari ba ma sai sun faɗa ma duniya an kashe musu ɗan uwa ba, yana da wuya. So matsala ce wadda duk lokacin da ta faru to al'umma na sane, za su samu labarin faruwanta. To kamar yadda kika yi bayani dalilai da suke sa wasu matan suke ɗaukan wannan mataki, akwai dalilai da dama waɗanda suke sa matan su kai ga yin haka. Amma za mu ɗan duba wasu kaɗan daga cikinsu. Na farko akwai matsalan auren dole. Har yanzu akwai iyayen da suke a kan turbar aurar da 'ya'yansu inda ba su so. Mun san auren dole a da, ƙarnin da aka fito a baya-baya sosai, ana iya a yi auren dole kuma a zauna har a samu 'ya'yan da ma za a yi alfahari da su a cikin al'umma. Amma wannan ƙarnin da muke ciki wani ƙarni ne wanda ba yadda za a yi iyaye su aurar da 'yarsu a inda ba su so a zauna lafiya har a samu zuri'a kuma har a yi alfahari da zuri'an nan.
kuma
So auren dole yana ɗaya daga cikin babban matsalan da ke haifar da wannan abu. Aure abu ne wanda yake buƙatan abu biyu, ko a musulunci ya zo da shi a cikin Alƙur'ani cewa ana buƙatar waɗanda za su yi auren tsakanin da wadda za ta zauna da kuma wanda zai yi auren, tsakanin miji da mata kenan, ya kasance akwai abu biyu. Na farko ya kasance akwai soyayya tsakaninsu. Ita tana son shi, shi yana son ta. Na biyu ya kasance akwai jinƙai, tausayi. Ita tana da irin ya kasance akwai tausayin shi a cikin zuciyarta, shi ma ya kasance akwai tausayin matar shi a cikin zuciyarsa. Wannan shi zai sa idan aka samu wata matsala, yanzu kin ga soyayya a zamantakewan ya kau. To wannan tausayin nan ne zai tasiri yanzu. Ka ina tausayin wance, da ba dan Tausayin da nake mata ba da na mata kaza. Ko kuma kai, ina tausayin wane, da ba dan ina tausayin shi da na mai kaza. To kin ga su auren da aka yi aka samu wa'annan abubuwan guda biyu, su ne za ki ga an zauna da matsala da matsaloli da saɓani, za a ta haƙuri a yi ta zama. Amma muddin aka yi aure babu wa'annan abubuwan, to shine auren dole ke shigowa nan wurin. To kuma tunda dama asalin auren babu so, tilasta mata aka yi ta aura, to za ta fara tunanin cewa yanzu wani mataki za ta ɗauka, musamman in ya kasance auren ya zo da tarnaƙi, ya kasance kila akwai matsaloli daga ɓangaren shi wanda aka aura, shi wanda ke auren, ma'ana miji, ya kasance an ta samun wasu matsaloli, ita kuma ta ta zuwa wurin iyayenta tana ƙorafi akan irin yanayin zamantakewar da irin yanayin matsalolin da ke fuskanta, kuma iyayen sun kasa natsuwa su fahimci shin wai wani irin nau'in matsala ne. Za ki ga ma akwai iyayen da su ce, "Ki da Allah ƙyale ta, ai dama ba ta son auren, don haka duk ma abin da za ta kawo ƙaƙale ne za ta yi don ta ga cewa an raba." Don ki ga iyaye ba za su tsaya su natsu su fahimci cewa wai shin ma matsalan da ita diyarsu take zuwa, shin wai matsalan nan da gaske ne ko ba gaske ba ne.
Ɗauki mataki a kai.
To da zaran ya kasance ta yi ta zuwa wurin iyaye, ta fahimci cewa iyayen sun kasa ba ta haɗin kai, wanda kuma su ne ɓangare na farko da take iya tunkara da duk matsalolin da ke fuskanta, ta fahimci cewa iyayenta sun kasa ba ta wannan kulawan, to na biyu za ta dawo ga abokanai. To da fa an dawo ga abokanai, nan ne Yawa, ƙawaye.
Ƙawayenta kenan.
Da zaran an dawo da ɓangaren ƙawaye, to nan ne fa ake iya samun irin waɗannan matsalolin, domin a cikin ƙawayen za a samu masu ba da shawarwari. Wasu na iya cewa, "Ke, gudu ki bar garin makuran." Wasu na iya cewa, "Ke, je sa mai wani abu ya mutu, ko kuma yi mai kaza, ko yi mai kaza, yi mai kaza." To daga lokacin da ta fahimci cewa ita wannan abokiyar ta ba ta shawarar cewa ai a kau da mijin, to sai kiga ta fara tunanin cewa okay, to yanzu kau da mijin nan daga doron ƙasa shine mafita. To sai ne sai a fara tunanin au, to yanzu wuƙa za a yi amfani da shi, ko kuma magani, ko kuma makamancin haka.
Ko wani abu.
Kamar abin da ya faru a wancan jiha, wanda kin ga mu mun yi Allah wadai da irin wannan, kuma duk ma mace mai irin wannan tunanin mu muna Allah wadai da irin su.
To masu kallon mu, kuna jin dai yadda tattaunawar mu yake kasancewa tare da Comrade Muhammad Idris. Bari mu sha ruwa mu dawo.
Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai, musamman na Hausa?
Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka da wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum, Zainab Idris.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Comrade, da kake magana akan auren dole yake jawo matsaloli haka har su kai ga mata sun kashe mazajensu ko sun sa musu guba ko wani abu, sai na tuna abin da ya faru ba da jimawa ba, ko a Bauchi ko ina, na manta dai, na san kai ka sani. Kaga maganganu suna ta fitowa da yawa. Nice, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. So na san kila ka san wani abu akan case ɗin, tunda ku kuke irin wa'annan kyasa-kyasan, za a iya kawo muku, ko da dai ba ku yi case ɗin ba, za a iya kawo muku maganan kan teburin ku da sauransu.
To kamar da kika yi bayani akan ita wannan baiwa Allah da ta kai ga soka ma ainihin mijinta wuƙa, a cikin bayani na kafin mu je, na ɗan yi bayani akan ta, wanda ita bisa ga kware-kwaren ɗan bincike da muka yi, muka sa wasu wakilanmu suka yi bincike akan ainihin dalilin da ya sa har ta kai ga wannan ɗaukan mataki. Wasu sun ce na ɗaya daga cikin dalilin da na soma wanda A cikin tattaunawa zan kawo dalilin, amma bari in mun zo cikin tattaunawan zan zo da dalilin. Lallai abin da ya faru da abin da ita wannan lallai abin da ita wannan baiwan Allah ta yi abu ne wanda kuskure ne ta yi sosai, kuma yanzu tana ina? Abin da take son ta cimma, ai kin ga ta cin mai. Akwai ma raɗe-raɗin da ke zuwa cewa da ta yi kashi da ta soka mai wannan wuƙa, kuma ita ma ta yi yunƙurin ta kashe kanta a lokacin da aka zo a cikin ɗaki. Mun saki wannan audio na wani ɗan uwan mamacin da ya yi bayanin ɗan takaitaccen abin da ya faru, kuma a cikin audiyon sama, a cikin bayanin sa, kuma a cikin bayanin sa ma akwai inda yake cewa ta taɓa yunƙurin kuma ta ma yi ɗaure shi a cikin ɗaki wanda sai da aka ƙwace shi. Amma cikin bayanin shi ya nuna cewa ɗan zamantakewan da suka yi ba ta nuna wani matsalan da ake tunanin tana iya ɗaukan wannan irin wannan ba.
Aikata irin wannan
To wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan so in ce a kan ita wannan baiwa Allah ta ɗauki wannan mummunan mataki akan tsohon, akan marigayi.
To comrade, in ka duba yanan gizo, wato social media, za ka ga wasu sun ta maganganu haka, especially mazan dai har matan, cewa abin da ya sa mata suka ci gaba da kashe-kashe, irin aikata irin wayannan mugayen laifukan, wato mace ta kashe mijinta akan abin da bai taka kara ya karya ba, shine dalilin shine ba a ɗaukan mataki a Najeriya. Ya kake kallon wannan abu?
To kafin mu zo ga maganan ɗaukan mataki a ƙasarmu, kin san muna magana akan dalilan da ke sa mata, wasu matan ke kai wannan, kuma na ba da dalili ne na farko wanda zan so da in kawo wasu dalilai guda biyu sai mu zo ga ainihin wannan tambayan da kika ma. Dalili na biyu kuma shine akwai kishi, wanda za ki ga cewa yanzu an yi auren, ba auren dole aka mata ba, auren soyayya suka yi, amma kuma sai zai yi mata abokiyar zama, don mu abokiyar zama muke cewa, ba mu cewa kishiya.
Kishiya dai.
Yawwa, so abokiyar zama muke cewa. So daga lokacin da ta fahimci cewa ai mijinta yana ƙoƙarin ya kawo mata abokiyar zama, to sai ki ga cewa ta fara in ya kasance kiran irin matan nan ne masu banzan kishi.
Mata kishiya. Zafin kishi, eh.
Domin wannan ba kishi ba ne, wannan hauka ne.
Gaskiya.
Domin kishi a musulunce, kowa ya san kishi a musulunce, in dai za a koma ga da kishi da musulunci ya ce mace ta yi kishin mijinta, babu inda musulunci ya ce mace ta dinga ɗaukan irin wannan mataki. To a kishi na ɗaya daga cikin abin da ke sa wasu matan ke su kai ga ɗaukan irin wannan matakin. Da zaran sun ji cewa ai mijinsu zai yi musu abokiyar zama, sai suka cewa okay, to idan suka ta ƙoƙarin nuna mai cewa kar ya yi, kar ya yi, shi kuma ya dage sai ya yi. To sai su ga cewa okay, to bari ma a yi ta kau da shi daga doron ƙasa. Akwai wadda ne ya san cewa da ita da shi duk ta sa ta kunna wuta da dare, gaba ɗaya suka ƙone. So kin ga duk dai wannan irin matsalolin da suke sa su kai ga kashe mazansu ne. To matsala ta uku kuma ita ce matsalan da gaskiya shari'a ba ta dubin shi. Matsalan ita ce shine aljanu. Iskokai, bari in ce iskokai da za a fahimce ni. Za ki ga idan mace tana da iskokai, tana da aljanu, kuma ya kasance wa'annan aljanun suna da mummunan fahimta da mijin. Duk lokacin da suka hau ita matar, to za ki ga za ta dinga yin wasu abubuwa waɗanda tana ƙoƙarin ma ta kai ta ma halaka shi. Ko a ɗauko wani ƙarfe ko a ɗauko wani ta buga mai makamancin haka misali. To wannan ma na ɗaya daga cikin dalilai da ke sa wasu mata kiga sun kai ga kashe mazajensu, wanda kuma a gaskiya duk kamar da miki duk wancan dalilan da na kawo shari'a ba ta duba, za ta dube su ba, amma wannan ba a ma cika kawo shi ma da mai wani kallo cewa wai da dalilin aljanu na iya sa wai mace ta je yawwa.
yawwa
So wannan na ɗaya daga cikin matsaloli wanda su matan da ma'ana, so wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ke sa wasu matan su kai ga ainihin kashe mazajensu.
Comrade, da kai wannan maganan sai na tuna da wani abun al'ajabi da ya faru a Kano. Ban san ko kana da wannan labarin ba. Wata baiwa Allah aka yi mata kishiya kamar an riga ma an yi, amma abin na da ɗan ɗaura kai haka, saboda ita ‘ya'yanta da ita kanta ta nemi ta hallaka ba mijin ba, ko ta ma hallaka ‘ya'yan cikinta. Shin wasu na ta cewa kishi ne, kana ganin kishi zai sa uwa duk sadda take wa Ɗanta ta kashe 'ya'yanta akan kishi?
Gaskiya yana da wuya. Shi al'amari ba za a ce abu ya faru ba ka ce ba zai taɓa faruwa ba. Ko ba haka ba? Domin a yanayin aikinmu namu, mu mun kai mu gano cewa akwai abubuwan ga da kafin mu fara irin wannan aikin, in aka ce mana suna faruwa, za mu ce ba su faruwa. Amma daga baya da na fara irin wannan aiki, na kai da in fahimci cewa lallai duk abin da ka ji an ce ya faru, to yana iya faruwa. Domin akwai abubuwan da za su zo mana wanda mu a namu tunanin ba za su faru, sai muga sun zo. So don haka wannan tambayar da kika man na cewa mace tana iya kashe 'ya'yanta akan kishi, to kamar amsar shine cewa yana iya faruwa, bai iya faruwa. Wani na ce bai iya faruwa shine ni dai ban taɓa cimma irin wannan matsalan ba, inda za a ce mace ta kashe 'ya'yanta akan kishi. Kuma dalili na a nan shi yana da wuya kuma ya faru haka. In dalili na shine yadda uwa take nuna so ga 'ya'yanta, uba bai nuna ba. Domin ita uwa ita ta san wahalar 'ya'yan nan, ita ta san irin ƙalubalen ta fuskanta, kuma uwa na iya sadaukar da komi nata wurin ganin cewa 'ya'yanta sun tashi sun zan abin alfahari.
Akan 'ya'yanta.
So don haka ko a kan miji ko a kan wata da za a auro, da haka ba zai yi ta kashe 'ya'yanta ba.
Ko kan kishi, Sai dai kila inda laluran kila sai dai inda lalura, kamar yadda ka ce abin da ba cika damuwa da shi ba, sai da ku da kuke aikin kuke fahimta, shine kila matsalan ko aljanun ko wani abu.
Eh to Kin ga shi dama shi matsalan aljanu shine kaman yadda aka san cewa idan sun taso suna kauda duk wani tunani.
Tunani.
So don haka tana iya aiwatar da komi a irin kamar irin wannan da nace miki ta sa wuta. Kin ga idan akwai 'ya'ya, duk da yake lokacin da ta aiwatar da wannan abun ba su tare, ba su da 'ya'ya. Amma kin ga idan akwai 'ya'ya, hankalinta ba zai karkato a ɓangaren 'ya'ya ba. So don haka tana iya ɗaukan kowane irin mataki dan mi a wannan lokacin tana kallon mijinta ne. Don haka kowane mataki tana iya ɗauka, kuma matakin yana iya shafi 'ya'yan, amma ba dan wai matakin direct ta ɗauke shi ba ne akan 'ya'ya.
To masu kallon mu, mun ɗauko shiri tiryan-tiryan, sai dai lokaci ya yi halinsa. Comrade, za mu ƙara neman ka idan hakan ya kama mu neme ka, saboda yanayin shirin lokaci ya katse mu. To Comrade, mun gode. A madadin shugaban wannan gida na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai Usaini Ismail da ya haɗa ni da ku, sai wanda ya ɗaukan mana sauti kuka ji mu rangaɗaɗau, Ibrahim Bello, ni Jamila S. Aliyu nake cewa ku tara wani makon idan mai duka ya kai mu.